بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da karatunmu na littafin Ithaful Uquli bi sharhi thalathati al-usul na Sheikh al-Allama Ubaid bin Abdullahi al-Jabiri rahimahullahu ta'ala. Ba mu gushe ba muna cikin jin wa'insu fawa'id da malam ya kawo muna na abin da ya shafi ladubba na mai da'awa, ƙarƙashin gabar da Sheikhul Islam Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah ya yi mana bayanin wasu abubuwa guda huɗu wanda ya zama wajibi gare mu ya zama mun wato san su, mun koye su. Ina muna kan na uku na shi abin da ya shafi addawa, adda'watu ilayhi. To shine malam ya tsaya yana kawo mana wanga fawaid, fa jazahullahu khairal jaza. Za mu tashi inda ya ce tasi'an, na tara, التصدي لشبه المبطلين وأهل الأهواء وردها بالقوة. Ya zama an tunkari shibohi na waɗanda suke maɓannata da 'yan san zuciya, a yi raddinsu da ƙarfi. Wa tahdhirun nasa minha, wa tahdhirun nasi minha, da tsawatar da mutane daga wa'ancan shibohi na maɓannata da kuma 'yan san zuciya. Fannabiyu sallallahu alaihi wasallama fa'ala zalika, saboda annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya aikata haka. Kina matsayinka na mai da'awa wanda yake salafi, yana daga cikin abin da ya kamata ka ba muhimmanci shine tunkarar shubuhar maɓannata, tunkarar waɗanda suke 'yan san zuciya, da raddin duk da suke akai da duk san zuciyoyinsu da bidiyoyinsu, ka yi raddin hakan da ƙarfi, ka tsawatar da mutane daga dukkan abubuwansu, ka tsawatar da mutane daga su karan kansu gaba ɗaya. Saboda mi? Saboda annabi sallallahu alaihi wasallam ya aikata haka. Domin kuma yan salafiyya dama muna tafiya ne a bisa wannan tafarki na annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ya ɗora sahabbansa a kai, sahabbai suka bar tabi'a a kai har zuwa wannan lokacin namu. To kenan wajibi na a tunkari duk ɓannan maɓannata, a tunkari duk son zuciya 'yan son zuciya, duk bidayar 'yan bidaya gaba ɗaya, da duk wani ɓata gaba ɗaya, ya zama mai da'awa ya tunkare shi. Kada ya ji tsoron mai zargi, ya ji tsoron zargin mai zargi wajen yin wannan. Shi yasa za ku ga 'yan salafiyya sun bambanta da sauran wa'insu da'awoyi ne. Saboda sauran za ku ga ba bayanin gaskiya suke mutane ba, ba kiran mutane suke zuwa gaskiya ba, bayyana mutane gaskiya suke ba. Ma 'yan salafiyya za su yi to su bayyana mutane gaskiya, sannan ba su jin tsoron zargin mai zargi da duk abin da za a faɗi a kansu wajen yin bayanin wannan gaskiya ɗin da bayanin maɓannata. A kira sunan maɓannata, cewa ga sunan maɓannata, a guje su. Sannan shine aikin salaf, shine abin da magabata sun ka tahi a kai rahmatullahi alaihim. Malam zai kawo mana misali, ya ce walina akhudhu mithalan wahidan, mu riki misali guda ɗaya, tunda ya ce haka yana daga cikin aiki annabi sallallahu alaihi wasallam. To mu ɗauki misali guda ɗaya daga cikin aiki na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wanda ya nuna irin hakan ga. Fa innahu hina kharaja ila Hunain ba'da al-fath, saboda lalle annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi a lokacin da ya fita zuwa ga Hunain bayan fatahu Makka da an kai, Marra nasu ala shajaratin yuqalu laha zatu anwat. Mutane sun wuce wajen wata itanya, wata itaciya wadda ake kiranta zatu anwatin, ana ce mata zatu anwatin, kama fil hadith, kama yadda zuwa cikin hadisi an Abi Waqid al-Laythi, daga Abu Waqid al-Laythi, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama lamma kharaja ila Hunain, ya ce lalle Annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi a lokacin da ya fita zuwa ga Hunain, marra bi shajaratin lil mushrikina yuqalu laha zatu anwat, ya wuce wata itaciya wadda mushrikai suke da ita, wadda ake kiranta zatu anwat, wadda ake ce mata zatu anwat. Yu'alliquna alaiha aslihatahum, suna rarrataya makamansu da ita wannan itanya, wannan itaciya. Faƙalu ya Rasulallah ij'al lana zata anwatin kama lahum zatu anwatin. Ya suka ce ya manzo Allah sallama, ka sanya muna zatu anwat, ita wannan itanya din, kamar da su ma wancan mushrikai suke da zatu anwatin. Faqala annabi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya ce subhanallah, hadha kama qala qaum Musa ij'al lana ilahan kama lahum aliha. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce subhanallah, wannan ai kamar yadda mutanen Annabi Musa sun ka faɗa mana, Annabi Musa na cewa ij'al lana ilahan kama lahum aliha, ka sanya mana umma wani abin bauta kamar yadda su ma suke da abin bauta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wallazi nafsi biyadihi latarkabunna sunnata man kana qablakum. Manzo Allah ce na rantse da wanda raina yake hannunsa za ku hau hanya na waɗanda suke kafin kuwa. Mahallu shahid ɗinmu cikin wannan kissa ɗin, ‘yan uwa, shi na kun ga ku dibi irin halin da manzala sallallahu yake ciki da shi da sahabbansa. Ana cikin hali na yaƙi na fa, za a ti yaƙi na. Ana tunkarar abokan gaba. Taman da wayan wanda sun ka musulunta, wanda ba su gama sanin hukunce-hukunce na abin da ya shafi musulunci ba, sun kafa da wannan magana. Manzala sallallahu alaihi wasallama bai ce to shi kenan bari a yi shiru ba a daƙile, saboda mu ga abin da muke tunkara, muna cikin halin yaƙi na kuma za a tai wajen maƙiyana, yanzu an ka faɗa musu wannan watakila a ce su ja da baya. Ta manzala sallama bai wannan halin da ake ciki bai hana manzala sallama ya inkari, ya yi raddi da ƙarfi na wannan abin da ya faru ba. Wayan mutane kuma da sun ka faɗi haka, kamar yadda Sheikh Ubaid, wannan malamin Allah maɗaukin sarki ya mishi rahama, ya kawo cikin wata muhadara da ya yi wadda aka mai da ita littafi Jinayatu Tamayyu alal Manhaj Salafi, abin da tamyi'i bannar da ya kawo ya jayo manhaji na salafiyya, ya ce wanga mutane sun kai kamar 1/5 na sojojin da manzala sallallahu ya fito da su, ko kuma 1/6 adadin yawansu. Kun ga ba mutane na wanda suke yan kaɗan ba. Ta manzala sallallahu alaihi sallama Ya musu raddi. To a yau za ka samu wayanda suna kawo shubuhohi a kan irin abin da malamai na salafiya suke yi na bayanin ɓatan maɓannata da bayanin 'yan bidi'a da tsawatarsuwa game da suwa. Suna kawo shubuhohi game da wannan. Shi yasa can cikin littafi ya yi malam tambaya game da irin wannan, ya ba da amsa. Wannan daga cikin dalilai da ya kawo shi na wannan hadisi ne. Ya kawo su dalilai da dama kuma, wanda kuma wannan shi na abin da yake manhaji na salaf. Allah madaukin sarki ya musu rahama. Ya kawo daga Umar dan Khattab radiyallahu anhu. Umar dan Khattab radiyallahu anhu ya ce: "Iyyakum ashabar ra'ayi fa innahum a'da'us sunan." Ka shaidun kuna ba abuta ra'ayi, saboda su makiya sunnoni na. Ayatuhum al-ahadith an yahfazuha fa qalu bil ra'yi fa dallu wa adallu. Hadisai na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sun wahalar da su, sun gagare su da a ce sun haddace su, sai an kawai gari sun koma sai sun ka faɗi abin da yake ra'ayi na, ya sun ka bace kuma sun ka batassuwa. Ya kawo ba da dama, kamar yadda ya kawo daga al-Imam Az-Zahabi rahimahullahu ta'ala, ya ambata cikin tarjama ta Amr bin Ubaid al-Mu'tazili al-Qadari. Asim al-Ahwal ya je ya zauna wajen Qatada, duka Allah ya musu rahama. Sai an ka ambaci Amr bin Ubaid, sai Qatada rahimahullah ya abka masa. Sai Asim al-Ahwal ya ce: "La ara al-ulama'a yaqa'u ba'duhum fi ba'd." Ani maganin cewa ya dace malamai sashin su yana auka masa shi. Sai Qatada rahimahullah ya ce masa: "Ya Ahwal, ya kai Ahwal, awala tadri anna ar-rajula idha ibtada'a fayanbaghi an yuzkara hatta yuhdhar?" Baka san cewa mutum idan ya kirkiro biɗa ba, ya kamata a ce an ambace shi domin a tsawatar ta yadda zai zama an tsawata game da shi. Kamar yadda yake dama wannan abu na wanda yake yana cike da littafai na aljarhu wa ta'dil, suwa shaida na game da yin hakan. Saboda haka wajibi na tunkarar duk batan maɓannata gaba ɗaya. Wajibi na tunkarar batan maɓannata gaba ɗaya. In ko ba haka ba, to za a waye gari an koma na zuwa ga abin da ya shafi ƙa'ida ta al-ma'azira. An koma zuwa ga ƙa'ida ta al-ma'azira, wanda wannan ƙa'ida ce ta Ikhwanul Muflisin, cewa wai nata'awanu fi ma ittafaqna alayhi wa ya'dhuru ba'duna ba'dan fi ma ikhtalafna fihi. Mu yi taimakekeniya cikin abin da mun kai ittifaki a kai, sannan mu yi ma juna uzuri cikin abin da mun kai saɓani ciki. Kun wannan ƙa'ida ta ‘yan ikhwan, wanda ƙa'ida ta wadda take ba tacciyar ƙa'ida, ba shi halatta abin da yake wajibi shine inkarin ɓanna daga kodawa ta hito gaba ɗaya. Dama asalin abin da can cikin jinayatu tamayyu alal manhaj salafi mala yayi bayanin shi na saboda cewa akwai su wa'inda suke danganta kansu zuwa ga ilimi, wanda suke danganta kansu zuwa ga ilimi suna riya cewa bayanin kuskure wanda jama'o'i wanda ake kira jama'atul islamiyya nan, kamar ƙungiyoyi irin ƙungiyar Izala, ƙungiyoyi irin su kamar mu wanda muke da su a Nijar, Ihya'us Sunna, irin su Alkitabu was Sunna, irin su duka wa'annan gaba ɗaya, bayanin kurakuransu da bayyana halinsu cewa wai wannan manhaji na wanda yake toshe mutane daga gaskiya, manhaji na wanda yake ƙeƙasar da zukata, yana kawo ci baya cikin samari. Aka tambayi malam a Sheikh Ubaida rahimahullah, fa hal hadha sahih? Shin wannan abu na wanda yake magana ce ingantacciya? To sai malam ya kawo wannan kissa ɗin wadda mun kaji ta wannan hadisi na Abu Waqid Al-Laisi rahimahullahu ta'ala. Kenan wajibi na Dorin yadda suke kururutawa cewa za a kawo rabuwar jama'a na, za a kawo ci bayana, wajibi na ayi bayanin kurakuransu gaba ɗaya, saboda ba kan sunna suke ba. Kamar yadda na ji shi wannan malamin a Sheikh Ubaid rahimahullah cikin sharhinsa da ya yi ma usulul sunna na al-Imam Ahmad, ya ambaci cewa dukkan ahzaba gaba ɗaya ba wadda take kan sunna. To kenan su karkatattu na. To dama kuma su duk sunan da suke aiki da suwa ba su da amfani. Kamar yadda insha Allah za mu zo, Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala zai yi bayani game da wannan jimla din ta wannan misali da malam ya kawo na wannan abu da ya faru game da wanda sun ka musulunta na Hunain, na Fathu Makka. Zai kawo bayani wanda yake mai kima. Daga nan sai mu san cewa sunaye mu bar ruduwa da su gaba ɗaya, saboda wanda suke mushrikai sun makale da abin da yake suna na, saboda su wawantar da mutane cewa ba shirka suka yi ba. To haka su ma wa'anga da suke al-mukhalifun, ahlul hawa wal bid'a, sun makale da wasu sunaye waɗanda suke masu kama ƙwaƙwalwa, masu kama tunani, tadda in kaji zaka ɗauka cewa saman gaskiya suke, amma kuma karkatattu na. Allah ya kiyaye. Saboda dan uwa, ka tsawaci dukkan wayannan ƙungiyoyi gaba ɗaya. Ba wata ƙungiya musulunci, musulunci yana hani na game da abin da ya shafi ƙungiya. Allah ya hana, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana. To ka nisance su, ka wato guje musu, kada ka jefa kanka a cikin su. Nasallallahu salamata wal afiya. Nan za mu tsaya insha Allah, gaba za mu ji bayanin Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala, sai mu ɗauko mu gwada game da su irin sunan da suke amfani da su suna fatar da bayan Allah, ana ruɗuwa da su cewa suna ahli suna, alhalin kuma sun barranta daga sunna, sunna ta baranta daga gare su, ba kan sunna suke ba, suna kan batana da san zuciya. Na sallallahu salamata wa lafiya. Fa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.